أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Wannan shine darasinmu na uku a wannan littafi mai girma, Mukhtasar Khalil. Za mu tashi akan fasali, fasalin ya zo ya rabe mana wannan fasali a ɗahiru. Abinda ake ce ma ɗahiri shine maitatu ma la dama lahu. A ɗahiru, abinda yake ɗahiri shine duk dabban da yake a sarari. Dabban da yake da a sarari ɗahiri ne, la dama lahu, in dai ba ya da jini a jikinsa, a zatinsa. Wani dabba ne kamar irin dabba da bai da jini wanda yake a sarari kuma ɗahiri ne, kuma gashi ko da mushe ne, kamar irin su kunama, kamar irin su kyankyaso, abin da irin su cinnaka, duka waɗannan irin su fara, duk ɗahiri ne. Ko da ya mutu, mushen shi ɗahiri ne, za ka ci. Mutum ne yana cin abinci sai ya haɗu da kyankyaso ko ƙuda ko kuma irin su cinnaka ko irin su kunama, duka kasancewan ba su da jini, idan ka kashe su ba za ka ga jini na zuba mai kwarara ba. To wannan ko da mushen su ne ɗahiri ne. Malam ya kawo zance ce wal bahariyu, haka kuma abin da ke cikin kogi, mushen abin da ke cikin kogi ɗahiri ne, kasancewan halittar shi da rayuwar shi yana a cikin kogi ne. Duk abin da ke cikin kogi ɗahiri ne, rayayye ne ko matacce ne, to ɗahiri ne. Wannan abu daidai ne ya mutu ne da kanshi, ko wani mutum ne ya kashe shi, wanda ya kashe shi nan musulmi ne ko kafiri, in dai abin da ke cikin kogi ne ɗahiri ne. Misali ka tumsahi wa salafatain, kaman kada da kwaguwa, wala da'in da kwaɗo, waɗannan abubuwa dukkansu ɗahiri ne. Walau ɗalar hayatu bi barri, ko da rayuwar shi tana yin tsawo a kogi, a tudu, in dai ya zamanto yana rayuwa a tudu yana daɗewa, kaman kada da kwaɗo da kwakwa, kaya suna fitowa tudu su zo su rayu, suna rayuwa a tudu su daɗe. Mafi yawan rayuwan kada ma ga masu faɗi ya fi rayuwa ne a tudu. To haka kwaɗo. To amma ya zamanto a ruwa yake rayuwa, amma dai yana shigowa tudu ya zo ya daɗe, to wannan ɗahiri ne. Mushen kada za a ci. Duk abin da ke cikin kogi, in dai ya a kogi yake, halittar shi ta ruwa ne, za a ci. Macijin ruwa ne, za a ci. A daurin ruwa ne, duk abin da ke cikin ruwa za a ci. Rayayyen shi ko matacce ko mushen shi ka gani za a ci. Mushen nan ko da ko kafiri ne kashe shi, za a ci. Haka kuma ko musulmi ne kashe ko kafiri ne kashe, za a ci. In dai yana shiga cikin ruwa, in dai a ruwa yake rayuwa. Malamai suka ce nan ko da karar ruwa ne, walau insiyi ma'i, ko da mutumin ruwa ne, irin aljinin ruwa ka kama shi yana ka sake ni, ka sake ni, ka sake ni, za ka yanka ka ci, duka ɗahiri ne. Shi ne malam yake cewa walau ɗarar hayatu bi barin, ko da rayuwar shi tana tsawo a cikin sarari, za a kama shi a ci, irin su kada kenan. Wa mazukiya, haka nan kuma abin da yake ɗahiri, mazukiya, dabban da yake a sarari yana da jini amma kuma an yanka shi, shi ma ɗahiri ne. Dabba ne wanda yake a sarari yake rayuwa, kamar irin akuya, sa da sauransu haka, gashi yana da jini mai kwarara, to amma an yanka shi za a ci. Kaga a can karatun farko yayi bayanin dabban da ke sarari wanda bai da jini mai kwarara, to shi wannan ko ɗahiri ne ko da mushen shi ne. To a nan kuma sai ya ce a wanda ke da jini mai kwarara shi kuma ɗahiri ne idan an yanka shi. A misali an yanka ne ko an soke shi ne. Wa juzu'uhu, haka nan yankin abin da aka yanka ɗin na nama ko ƙumba ko ƙashi ko haƙorinsa ko fatar shi, shi ma ɗahiri ne. Misali dabba ne aka yanka.
Sa ne ko akuya, ƙumbanta ko haƙorinta ko fatanta ɗahiri ne. Illa muharramal akali, sai dai ko dabban da aka haramta a ci shi, ko da an yanka shi najasa ne. Ka kailin, kaman doki, duk da kasancewar shi doki malamai suna da khilafa a haramcinsa, wasu na ganin makaruhi ne. Saboda haka wa bagalin da alfajari da hima jaki, amma jakin na gida, jakin daji a ci. Yawwa, kama haka alade, duka wannan ya zama najasa, bai zama mai ɗahiri ba saboda an yanka. Waɗannan dabbobi su ko da an yanka su najasa ne, abin da ya alade, jaki, kare da sauransu. Sannan kuma wasufin, abin da yake ɗahiri, gashi sufi na dabba, wa wabarin da gashin shi, wa zagabarishin da karan jawaskan shi, wannan duka ɗahiri ne na dabba da aka yanka. Wa sha'arun, haka gashinsa, gashin da aka yanka na dabba shi ma ɗahiri ne. Malam aka tambayi malam aka ce to na abin da ake ci ko in ya zamanto abin da ba a ci ne fa, gashinsa ɗahiri ne, he aka yanka kaman alade ko wannan? Malam ya ce walau min kinzirin, ko da gashin alade ne idan aka ce an yanka ɗin, wa kalbin da kare, gashinsa da aka yanka ɗahiri ne. In juzzat, idan ya zamanto an tumɓuko shi gashin a halin yana a raye ko bayan ya mutu. Kai malam aka ce, aka tambayi malam aka ce to idan aka yanka, kai malam da karke ma ya ce walau bila zakatun, ko da gashin nan na shi wannan dabba ba a yanka shi ba, ba a riga an yanka shi ba, yana a mushin shi, sai aka tumɓuko gashin wannan alade ko gashin wannan kare, ya ce ɗahiri ne. Wannan kaga wal jamadu. Sannan kuma abin da yake ɗahiri, abin da yake sandararre shi ma ɗahiri ne. Me sandararre? Huwa jismun, shine jikin da gaira hayyin, ba rayuwa a cikin shi, rayuwa ba ta sauka akan shi ba. Sannan wa munfasilun anhu, abin da kuma ba a ciro daga jikin mai rai ba shi ma ɗahiri ne. Kaman sauran abin da ke jikinsa yana a halin raye, ba a riga an tumɓuke mashi raba shi da shi ba, shi ma ɗahiri ne. Illal muskira, sai abin da ke sa maye. Abin da yake misali, abin da ke sa maye kamar bishiya ne, aka ce ga bishiyan kaɗe nan an sassako sassaƙen ice, sassaƙen ɗaurawa, sassaƙen kaɗe ana sha saboda maganin basir ko wannan ɗahiri ne. Illal muskira, sai dai ko sassaƙen abin da idan aka sassaƙo aka jika aka sha yana sa maye, to wannan haramun ne. An gane ko? Wal hayyu, haka nan kuma abin da ake ce ma ɗahiri, abin da yake a raye, ko dukkan abin da yake a raye ɗahiri ne, a kogi yake ya kasance ko a sarari. An gane ko? Wannan abun in dai ko da ya cuɗanya da kashi, an gane ko, ko kare ko alade, ɗahiri ne. Misali akuya ne ta je ta yi dama-dama cikin kashi, ta yi wanka cikin kashi, ɗahiri ce. An gane ko? Wa dam'uhu, hawayensa ɗahiri ne. An gane ko? Wa arquhu, shi ma jibinsa ɗahiri ne. Wa lu'abuhu, miyan dabba ɗahiri ne. Wa mukhaduhu, majinan dabba ɗahiri ne. Wa bairuhu, ƙwai na dabba ɗahiri ne. Wannan dabba walau akala najisan, ko da halin kasancewan a raye shi wannan dabban yana cin najasa, to ɗahiri ne. An gane ko? Ko da a halin yana a raye yana cin najasa, ɗahiri ne. An gane ko? Yauwa, sai dai ko kuma yana shan najasa, sai kuma ba karanta a yi sallah da tufan da ya zamanto akwai jibin mashayin giya ba, ko majinin mashayin giya, ko kakin mashayin giya. An gane ko? Amma saɓani ya zo idan ya zamo ɗanɗanon abin za a yi. To wannan duka mashayin giya ne ya sa riga ya jibi, bayan ya sa riga ya jibi, ko kuma a'a ya sa riga ya gumi da sauransu, to wannan ɗahiri ne. Illal mazira, sai dai ko bara gurbi. Ƙwai da dabba yi na bara gurbi shi wannan najasa ne, amma ƙwansa, majinin dabba, miyansa duk ɗahiri ne, sai dai idan ya kasance cewa bara gurbi ne. Yauwa, wannan bara gurbi shine abin da ƙwai ke bari, dabba ke bari, kaza in ta kwanci ba ta ƙyanƙyashe shi, saboda kasancewan yana da, ana barin shi yake wari. Mai Izziya ya fassara shi yake cewa huwal muntun, shine mai ɗoyi, to wannan shi najasa ne. Wal khariju, hakan kuma abin da ya fita ba'da mutu, bayan dabba ya mutu, kwai dabba ce aka yanka ta, bayan ta mutu sai ga kwai ya fito daga jikinta, to wannan kwai ya zamo a najasa. Wala bana adamiyin, nonon ɗan adam ɗahiri ne. An gane ko? Namiji ne ko mace, musulmi ne ko kafiri ne, ɗahiri ne. Illal mayyita, Sai dai ɗan adam da ya zamo ya mutu, idan bayan ya mutu ne, to nonon shi ya zama najasa. Kaga an gine wannan magana akan cewa najasa ne, amma maganar kuma tana da rauni cewa nonon ɗan adam najasa ne, saboda hadisi ya zo, manzala na faɗi: "Innal mu'minu la yanjisu", shi mumini bai najasa. To kaga anan shi mumini ko da ya mutu, a wani bayanin sai sa anan ya ce a sharhi ya ce maganar na da rauni, amma zahirin zance, mafi ganin zance, nono na mutum idan yana a raye, ko da na kafiri ne, ɗahiri ne. Amma idan ya riga ya mutu sai aka tatso nonon shi, ya riga ya zama najasa. An gane ko? Wannan kenan. Wala bunu gairi, nonon waninsa, abinda kuma ba ɗan adam bane fa sai aka tatso yana a raye ko bayan ya mutu, wannan tabi'un, ya bibiyi namansa wurin tsarki. Idan ya zamanto namu nonon sa ne yana a raye ko bayan ya mutu sai aka tatso, to tunda ɗahiri ya halatta a ci naman sa, to nonon shi ma ko da a bayan san ya mutu ɗahiri ne. Haka kuma akuya, haka sa. Amma idan ya zamanto abun shan nonon, cin naman shi haramun ne, kamar irin alade, jaki, to aka tatso nonon sa haramun ne a halin yana a raye ko a halin ya mutu, najasa ne. Haka kuma abin da ya zama makaruhi ne a ci naman sa a halin yana a raye, kamar irin misali abin da ya zamanto kamar irin su mage, abin da ya irin su damisa, to duka waɗannan idan ya zamanto suna a raye, to nonon su makaruhi ne a sha. Haka kuma bayan sun mutu makaruhi ne a sha nonon su. Wannan kenan. Wa baulin, haka kuma baulin su, fitsarin su shi ma, wa azratin, da turoso, an gane ko, shi ma nan duka ɗahiri ne min mubahin. Amma kashin da fitsarin na abin da halatta a ci, kashin akuya, kashin sa da kashin raƙumi, wannan ɗahiri ne. Shine ce maka bin mubahin, na abin da halatta a ci a halin yana a raye ko bayan an yanka. An gane ko? Wannan kenan. Wa qai'un, hakanan illal mubtazi bi najisin, sai dai ko dabban da yake jibi da najasa, dabban da ya zamanto cewa yana cin najasa ko yana shan najasa, kaman kaza ko bera, an gane ko, to kashin su najasa ne idan ya zamanto suna cin najasa. Hakanan abin da yake ɗahiri, ƙai'un, amai, amai da aka yi ɗahiri ne. Mutum ne ya ci abinci sai amai, ɗahiri ne. Illal mutagayyira an halin da'ami, an sifatu da'ami, sai dai ko aman da ya jikita ga halin da mutum ya ci abinci. Mutum ya ci abinci, bayan ya daɗe da cin abincin sai amai, aman kuma ya riga ya narke, abincin ya riga ya narke, yana irin warin nan, sai aman shi, to wannan ya zama najasa. An gane ko? Wa balga wa wasa fara'un, haka nan matsarmama. Matsarmama wani abu ne, wani ruwa ne na jikin dabba in an yanka shi, shi ma ɗahiri ne. Wa balgam, da majinansa ɗahiri ne. Wa mararatu mubahin, sai maɗaciya na abin da ya halatta a ci, shi ma ɗahiri ne. An gane ko? Ko makaruhi ne. Yawa. Wadamun, sai jini da lam yusfa, ba a zubar da shi ba, shi ma jini ɗahiri ne wanda ba a zubar da shi ba, bai gudana ƙasa ba. An gane ko? Na abin da aka yanka ne ko aka soke. Wannan kenan. Wa miskun, sai miski, shi ma ɗahiri ne. Wa fa'aratuhu, battansa, batta wani layu ne suke fitowa a jikin dabba a nan wajen, su ma wannan ɗahiri ne. Wa khamrun, sai giya ta hajjara, ta sandare, ba ta sanya najasa, ita ta daskare ta zama kaman tuwo, in aka ci ba ta sa maye, ta zama ɗahiri. Au kullila, ko ta narke ta zama kaman ruwa, ita ma aka sha ba ta sa najasa, wannan ɗahiri ne. To duka wannan ɗahiri ne. Wan najasu, malam ya ce to abinda ake ce ma najasa, an gane ko, mastusniya, abinda aka toge, kaji bai yi magana a nan ba, to duk abinda kaji malam bai yi magana a nan ba a cikin abubuwan da muka karanto, to wannan shine najasa. Wa maitatu gairi ma zukira, sai kuma mushen abinda kaji ba ambata ba a nan wajejen, abin mushen abinda kaji ba ambata ba a wajen, shi ma najasa ne. An gane ko? Wannan kenan. Malam ya ce min karnin walau kamnatin, ko da kwarkwata ne, yawa, ko da kwarkwata ne, kwarkwata najasa ne. Wannan kenan. Au adamiyan, ko dan adam, shi ma najasa ne. Wal azharu, mabayyanin zance amma da haratu, cewa shi mutum ɗahiri ne. Mabayyanin zance da ya zo a malam ɗan rishidi, shi ɗan adam najasa ne, a ɗahiri ne, ɗan adam ɗahiri ne. Saboda hadisi da ya zo cewa shi mutum ɗahiri ne, baya zamowa najasa ko da ko kafiri ne.
Halin yana a raye. Wannan kenan. Wa ma ubina min hayyin, sai kuma abin da aka ciro daga mai rai. An gane ko? Abin da aka ciro daga mai rai, wa maitatu, min karnin na daga ƙaho, wa azmin da ƙashi, wa zulfin da akaifa, wa zufurin da ƙumba, wa ajin da haƙorin giwa, wa ƙasibirishin da karan jawaska, wa jildin da fata. To shi wannan duka ɗahiri ne. Walau dubiga, an gane ko? Yawwa, ji fatan waɗannan abubuwa, walau dubiga, ko da an jeme shi, in dai ba yanka shi ba, ana ganin najasa ne. Malam ya ce in an jeme shi, walau dubiga, ko da an jeme shi najasa ne, in dai na abubuwan da ba ambata ba ne a nan. Waru kisa, amma an yi rangwame fihi ga waɗan dabban da aka ya zamanto in an jeme shi lakan kawai. An gane ko? A dabbobin nan da aka ambata, idan ya zamanto mushen su na fatan, kamar mushen sa, akuya, sai ya zamanto mushen shi ne ba yanka ba, to fatan shi a najasa ne. Amma malam ya ce, aka tambayi malam ko da an je me, ya ce ko da an je shi najasa ne, amma an yi rangwame fihi mutlakan kawai, ana ganin za a iya amfani da shi idan an je me. Yawa, illa min khinzirin, sai dai ko fatan alhanzir. Fatan alhanzir ko da an je shi ba rangwame a cikin shi ba, maza bai nizance ba da dabgi ba an je shi. An gane ko? Me ne abin da ake nufi da jeme shi? An jeme shi, an gusar da warinsa da ɗaiɗayin shi. Fiya bisin, a iya sa abin da yake bushashe a kan shi wannan fata, kamar me? Kamar ƙwaya ko gari. Amma abin da yake ruwa ne fa, wa fi ma'in wa ma'in, amma abin da ya zama na ruwa ne fa, an gane ko? To wannan ana ganin illa ba za a amfani da shi ba. Yau abin da ya zama ruwa ne ba za a amfani da shi ba, sai ya shiga cikin wannan. A wannan ya riga tunda ba jemi ba, ba yanka shi ba, ya zama nasa. Wafiya ya zo a mudawwana karahatu, an karhanta a ɗaura ajin haƙorin giwa, a ɗaura haƙorin giwa ana a sallah da makamancin haka. An gane ko? Wannan kenan. Wafiha ya zo a mudawwana kuma a tawaqqufu, an yi waƙafi. Imamu Malik radiyallahu anhu ya yi jawabi, ya yi waƙafi ga barin jawabi, bai yi magana ba ga hukuncin kai matan kai maha fata ne, kai maha irin ɗan fatan da ake sawa a wurin riƙewa na takobi haka, sai ya zamanto fatan nan ba a jeme shi ba, ko ba na abu ɗahiri ba ne. Abin nan da aka fatan nan da aka sa wannan abun ne da najasa, fatan najasa ne, kamar fatan alade ko fatan kare, a ko kuma a fatan sa ne, fatan rago ne, amma na mushe ne kuma ba a jeme shi ba. To shine an tambayi Imam Malik akan hukuncin haka na kai maha na abin da ake rikewa inda ake sawa a riƙe takobi. An gane ko? Wannan shine in ka ji wa fiha ya zo a mudawwana kenan. Saboda haka wannan Imam Malik bai yi bayani akan wannan ba na kaman fatan jaki ko alfajari ko doki wanda aka jeme. An gane, domin asalin mazhabi idan ya zama ya yi bayani cewa in fatan najasa, fatan mushe bai zama ɗahiri ko da an ji mishi. To sai sa Imam Malik a nan bai magana ba, fatan mushe bai zama wa ɗahiri ko da an je mishi, ko da an je mishi. To sai sa Imam Malik ya yi wakafi a nan bai magana ba a hukuncin kaima. Shine wata kafa malikun wata kufun fil kaimati. Imam Malik ya yi wakafi a hukuncin kaima. Saboda haka wannan shine inda za mu za a wannan darasi namu na Mukhtasar Khalil, sai kuma Allah ya kai mu zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.